Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga yanda ake yin sabon hidden task da CAP suka sa, wato na yau, wanda shi ma code ne ake sawa. So code ɗin dama shine staking, so amma dole sai mutum ya ga yadda zai sa su, in ba haka ba mutum zai iya wannan ba daidai ba. So za mu shiga nan gurin da farko, wato inda ake shiga ake yin task ɗin. So bari na shiga na fara wannan daily share ɗin nawa, wanda gashi nan ban yi ba, so gashi nan zan yi shi yanzu. So gashi nan na gama shi, na taɓa get, gashi nan na yi receiving 50. So sai mu koma can inda ake taɓa wajen question mark ɗin nan, wato sama kenan, inda ake shiga a yi wannan task ɗin inda suke sa. So nan gurin kenan, so bari mu taɓa shi shi ma. So gashi nan za ku gani yanzu muna day 5, wanda gashi nan an rubuta enter. So za mu taɓa enter ɗin nan, sai mu je mu shigar da code ɗin. So da ka buɗe shi zai kawo ka haka, so za ka ga duka AA ne. So akwai wasu arrows arrows a ƙasa da sama. So kun gan su nan, waɗannan su ne code ɗin da mutum zai sa. Wannan arrows ɗin su za ka ringa taɓawa, za ka ringa canza alphabet ɗin, zai dinga baka wasu alphabet ɗin. So sai ka rubuta staking. So gashi nan ga yadda za ku yi. So kun ga ina taɓa arrow na ƙasa, gashi nan za ku ga yana caccanzawa. So idan kana so ka wuce wacce kake so, sai ka dawo ka taɓa arrow na sama. So gashi nan kun ga na rubuta stake. Ok, na manta, sai an yi rotation na waya sannan zai fito gaba ɗaya. So bari na juya wayata. So yanzu na juya wayata, gashi nan za ku ga. Yawwa, yanzu gashi nan kun ga ya buɗe gaba ɗaya. So kun ga akwai ta farko ma da muka tsallake sabida ba mu juya wayar ba, shi isa bai fito gaba ɗaya ba. So amma yanzu gashi nan ya fito gaba ɗaya, gashi nan za ku ga na sa S, gashi nan za ku ga ya yi highlighting da fari. So duk wacce ka riga ka sa, in dai ka sa ta daidai, za ka ga ta zama fara, wato box ɗin za ka ga ya yi fari. So bari mu ƙarasa, kun ga ga wannan shi ma na sa, in ka wuce sai ka dawo ka taɓa arrow na sama ko na ƙasa, za ka ga ya dawo da kai. So gashi nan shi ma wannan na sa. So a haka haka gashi nan za ku ga ina ta sawa. To haka kowa zai yi. Za ka je ka rinƙa canzawa da wannan arrow ɗin na sama da ƙasa, sai ka rubuta ita wannan kalma ta staking. So gashi nan za ku ga na kusa gamawa. So gashi nan haka haka za ka dinga yi, ka rinƙa taɓa arrow ɗin nan da sauri da sauri. So zai rinƙa baka, gashi nan za ku ga na sa wannan shi ma. So gashi nan saura wato ta ƙarshe, wato G kenan. So gashi nan ita ma na sa ta. So kawai sai ka taɓa check ɗin nan. So gashi nan na taɓa wajen check. So in ka taɓa check ɗin sai ka jira. So gashi nan ma bai yi ba, da yake sai ka dawo da shi, ka dawo da shi daga rotation sannan za ka taɓa check ɗin, in ba haka ba in ya tafi sai ka ƙara sawa. So gashi nan na ƙara sawa, na dawo da shi daidai, yanzu kun ga na taɓa check. So sai ka jira shi, idan ya yi za ka ga ya sa maka done, idan kuma bai yi ba, so akwai matsalar network, dole sai ka ta turawa, ka ta turawa sannan har ka samu ya wuce. So yanzu gashi nan kun gani ma nawa bai tafi ba. So wannan matsala ce daga network wanda wasu haka yake ta ba su wahala. So haka dai ake yin shi wannan task ɗin. Wato idan ka gama rubuta wannan kalmar ta staking sai ka taɓa check. So gashi nan haka za ka yi ta yi har Allah ya sa ya wuce.